Idan ka gafarta musu ba, fa innaka antal azizul hakim, lalle kai a mabuwayi ne saboda dukkan komai, kuma mai hikima a cikin dukkan abin da ka shar'anta. Malamai suka ce ka iya duba ayar ka ce, ya ba a rufe ayar da wa in taghfir lahum? Me yasa ba a rufe da fa innaka antal ghafurur rahim ba? Tunda an kawo kalmar gafara, haka ne ko? Amma ba a rufe da ghafurur rahim ba, sai aka rufe da wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ko me yake hikima haka? Malamai suke maganganu da ya kai nau'i uku ko ma sama da haka. Wasu suka ce hikiman da ba a rufe ayan da wa in taghfir lahum fa innaka antal ghafurur rahim ba, saboda kar ma abota shirka su yi wahami game da fassarar aya. Idan an rufe da fa innaka antal ghafurur rahim, sai su yan wato ai gashi nan an san sun yi laifi, amma ranar alkiyama Annabi Isa ya ce, "Ubangiji, kai gafurur rahim ne, ka ƙyale su, kar kai musu azaba." To kaga yanzu muna da iko ma iya yin shirka ga duk wanda muka ga dama. Ranar alkiyama, tunda salihin bawa ne, zai ce Allah ya gafarta mana, sai a gafarta mana. To da an rufe ayar da wannan, da za su fake da shi su ce ko da sun je da shirka ranar alkiyama, wani masoyinsu da suka yi shirka da shi zai roki Allah ya ƙyale su. To ba a rufe ta da wannan ba, balle ka ce ma wai an tabbatar musu da gafara a cikin ayar. Ba a tabbatar musu ba. Aka ce daga cikin hikima guda ɗaya kenan. Daga cikin hikima na biyu, malamai suka ce idan ka duba ayar, ta kawo sharuɗa guda biyu da shi Annabi Isa ya ambata, domin ya kawo magana cewa in tu'azibuhum, kaga kalmar azaba kenan. Sannan ɗayan sharaɗin kuma wa in taghfir lahum, kalmar gafara. Suka ce to idan an rufe ayar da gafurur rahim, za a saba wa ɗayan sharaɗin, domin idan aka ce in tu'azibuhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal ghafurur rahim, to an saba wa sharaɗin in tu'azibuhum, domin a haka zai zama in tu'azibuhum fa innaka antal ghafurur rahim, maganan yayi daɗi? Ubangiji, in kai musu azaba, kai mai gafara ne mai jin kai. To kaga ai rufewa bai yi daɗi ba. Daga to an kawo ghafurur rahim, zai saba wa farkon ayar kenan. Ka duba hikima na Alqur'ani. Suka ce sannan bugu da ƙari, idan shi ma wannan wa in tu'azibuhum din, inda sharadin su aka rufe ayar da shi, shi ma zai saba tsakiyar ayar. Domin misali, idan aka ce in tu'azibuhum fa innahum ibaduk, kuma idan aka ce wa in taghfir lahum, sai aka rufe da fa innaka anta shadidul iqab, kaga lalle in tu'azibuhum yayi daidai da shadidul iqab, haka ne ko? To amma ai wannan kaida kuma ya saba wa fa innaka a in taghfir lahum. Suka to hikima haka, sai aka kawar da sharadin kowanne daga cikin su, domin shi in tu'azibuhum yana buƙatar a rufe ayar da kalmar azaba, wa in taghfir lahum yana buƙatar sharadin sa a rufe ayar da kalmar rahama. To sai aka kawar da duka wato sharuɗan su guda biyu, sai aka kawo sharadi mafi faɗi wanda ya ɗauke su baki ɗaya, shine azizun hakim. Me ma'anar sharadin ya ɗauke su baki ɗaya? Suka ce ka duba ka ga an ce in tu'azibuhum, ka alakanta shi da fa innaka anta al-aziz, kai mabuwayi ne. Kaga fasaran ya je daidai. Ya Ubangiji, ka musu azaba, kai mabuwayi ne. Ai an gama magana. Ya buwaye, ya isa wa kowa azaba idan an saba masa. Kaga ai ya daidai da wannan. Sannan kuma idan ka ɗauki a wa in taghfir lahum, shi ma din ya ɗauki ma'anan wato fa innaka antal azizul hakim, domin kana faɗin, ya Ubangiji, in kai musu ma gafara, to ai kai mabuwayi ne, dama da suka yi kafircin ba su rage ka komai ba. To kaga shi ma ya cika wannan sharadin. Sai to wannan shine hikimar da aka rufe ayar da fa innaka antal azizul hakim, ba rufe da gafurur rahim ba, saboda kar mushrikai su fake da shirka, su fake da salihan bayi, su ce wai ai dole za a cece su. Wasu malaman suka yi magana ta uku, suka ce abin da ayar take nufi, in tu'azibuhum fa innahum ibadu, ya ɗaukan ma'anar a ranar lahira kenan, kamar yadda ayar ke gaya mana. To nan kuma wa in taghfir lahum, shi kuma yana ɗaukan ma'ana, ya Ubangiji, in kai musu gafara. Suka ce ana nufin inda ka so kai musu gafara tun a gidan duniya, da ka shiryar da su, sai ba su zo da shirka. Duk wannan za ka iya kai.